A kwanakin baya na kawo muku bayani akan scholarship na Saudi Arabia, takaddun da ake buƙata da kuma portal ɗin da mutum zai yi submitting application ɗinsa. A cikin wannan bidiyon kuma, daman na gaya muku akwai part 2 da zan muku. A cikin wannan bidiyon kuma zan nuna muku translation na documents, wato takaddunka wa'yancan wa'yanda ka tanada, yanda za ka yi translating ɗinsu zuwa Arabic. Sai dole ka yi translating ɗin wasu takaddu daga cikin wayancan takaddun zuwa Arabic, sannan za ka samu damar submitting complete application zuwa ƙasar Saudi Arabia. Yanzu bara in je nuna muku yanda wayannan takaddun suke da format ɗinsu, yanda aka yi translating ɗinsu, tare da za ku ga namban waya a jikin takaddun. In kuna buƙata sai ku yi contacting ɗin wanda yake yi. Mu je mu gani.
Takarda na farko shine secondary school transcript. A wancan na nuna muku za ka nemo transcript na makaranta kafin ka iya submitting application. So idan ka nemo transcript ɗin naka na secondary school, za ka yi translation ɗin shi to Arabic. Takarda na biyu ko shine police character, wato certificate of no criminal record kenan da nuna muku wancan karan. So shi ma za ka yi translating ɗin shi zuwa Arabic. Takarda na uku ko shine medical certificate, wanda shi ma wancan kun ga na turancin shi, wanda yake nuna test ɗinka na HIV, blood pressure da dai sauransu, health status ɗinka dai in short. Shi ma za ka yi translating ɗin shi zuwa Arabic. Takarda na huɗu ko shine birth certificate, takardar shaidar haihuwa. Shi ma kamar yadda na nuna muku a wancan karan, shi ma a nan sai kai translating ɗin shi zuwa Arabic. Na biyar ko shine recommendation letter, wanda ka samo daga jami'ar ku ko kuma secondary school ɗinku ko kuma wani lecturer naka ko wani academic advisor. Takardan ƙarshe ko shine na shida, wato WAEC certificate, takardan da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Idan mutum bai da wannan certificate ɗin, yana cikin matsala kan ma ya ce ma zai apply ɗin wannan scholarship ɗin. So shi ma WAEC certificate ɗinka sai ka yi translating ɗin shi zuwa Arabic. Ba wai sai WAEC kaɗai ba, za ka iya amfani da irin su NECO. In kuma ba ka wuce wa'annan level ɗin, akwai irin su diploma ko kuma university ko college certificate da za ka iya amfani da shi. Kamar yadda na faɗa kuma a wancan bidiyon, ga baki ɗaya duk wani abu da ya danganci update akan scholarship na Saudiya zan dinga kawo muku shi. Ku bibiye Design Source a gabaki ɗaya social media platforms ɗinmu don ci gaba da samun update akan scholarship na ƙasar Saudiya da ma wasu scholarship ɗin na duniya gabaki ɗaya. Za mu dinga kawo muku update da suka danganci wa'annan ƙasashe da kuma halin da ake ciki, musamman ma lokacin da za a buɗe application a April na Saudi Arabia. Zan yi bidiyo na musamman da zan nuna muku yadda za ku yi applying da scholarship ɗin. Sai an jima.